Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Huƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Shi kuwa Al'amin tunani yake ya zai iya ga yarinyar da ko sunanta bai sani ba. Wani almajiri ya gani ya fito daga cikin gidan da kwanon barar shi a hannu. Kiran shi Al'amin yayi ya taho da gudun shi kuwa. Al'amin ya ce, ka san mutanen gidan nan ne? A'a, ni ma bara na shiga yi kuma ban samu komai ba. Almajirin ya amsa mishi. Da ka shiga ka ga wata yarinya a cikin gidan? Al'amin ya ƙara jefo mishi tambaya. Ni na gani ya su biyu ne, shi ma ya amsa mishi. Tunani ya tsaya yi ya zai tunda an ce su biyu ne kuma gashi bai san sunan wacce yake nema ba. Dabara ce ta faɗo mishi, ya kalli almajirin ya ce, yi maza ka koma ka ce ana sallama da 'yan matan gidan. Da to ya amsa ya koma cikin gidan ya yi sallama. Umma da ta sauke uban tagumi ta ce, haba almajiri, na ce maka Allah ya ba da sa'a tun ɗazu ko? Ni ba bara na zo yi ba, wani ne a waje ce ana sallama da su. Ya ce yana nuna su Amira da ke zaune da yatsa. Su biyun nan? Umma ta ƙara tambaya tare da dafe ƙirji. Ni da mota ma ya zo ya ce ya aiko ni ya ce in gaya musu. Yana faɗa ya fice abin shi. Zuciyar Amira sai bugawa take yi. Ta ce, o ni Amira, kar dai mutumin jiya ne. Umma ce ta katse mata zancen zuciyar da take, ta ce, sai ku je ku gani da me ya zo, kuma kar ku manta da maganar babanku. Dogayen hijaban suka saka sannan suka fita suka bar Umma da tunanin waye ke neman 'yan matanta duka biyun kuma har da mota. Alamin yana nan tsaye almajirin ya zo ya ce wai suna zuwa. Hannunsa ya zura aljihu ya ciro 200 ya miƙa mishi tare da cewa na gode. Shi ma karɓa yana ta murna. Tun a zaure Fatima ta fara yi wa Amira magana. Kina ganin waye zo zai neman mu, anya ba mutumin da ya taimake ki jiya ba ne? Ganin sun fito ƙofar gidan ya sa Amira ƙara yin ƙasa da kai ba tare da ta amsa mata ba. Tunda suka fito ya kafe Amira da ido yana kallon yadda take tako cikin nutsuwa. Ɗan nesa da shi suka tsaya a tare suka ɗan duka suka gaishe shi. Amsa ya cikin murmushi ya ce, don Allah wace ce a cikin ku jiya muka haɗu da ita ta taso daga makaranta? Fatima ce ta ɗago kai suka haɗa ido ta kalli kyakkyawan mutumin nan ta yi murmushi ta ce, ga ta nan yayata ce. Ya ce, oke, ya yi kyau, ya sunanki? Fatima. Yayarki fa? Ya ƙara tambaya. Amira sunanta, ta bashi amsa. Murmushi ne kwance a fuskarsa don jin sunan da ya yi mishi daɗi. Ya ce, to Fatima, na gode, dama Amira nake son gani. Sallama ta mishi ta koma ciki. Musa ma ganin haka ya sa ya gaba ya ba su waje. Kallonta yake ba ko ƙifta ganin har yanzu ta ƙi ɗago kai. Gyaran murya ya sannan ya kira sunanta cikin sanyin murya. Amsa ta yi da siririyar muryarta amma still kanta yana ƙasa. Tunda nake ban taɓa ganin mai suna Amira marowaciya ba sai a kanki. A ɗan razana ta ce, rowa me nai maka kuma? Amma duk da haka kanta yana ƙasa take wannan magana. Tana mamakin wannan mutumin ita me ya gare ta da har zai ce ta yi mishi rowa. Kusan awa 24 amma kin hana ni kallon fuskarki. Bata san lokacin da ta saki 'yar dariya ba har siririyar wushiriyarta ta bayyana. Sannan ta ɗago kai a hankali suka haɗa ido. Tasbihi ya fara yi a zuciyar shi ganin kyawunta mai firgitarwa. Amira fara ce sol wanda har jajaja take yi, ga ta da dogon hancin da ya dace da fuskarta. Ga madaidaicin baki tare da idanuwa masu wani irin haske kamar madara. Kanta ta mayar ƙasa don ba za ta iya jure irin kallon kyakkyawar fuskar tashi ba. Cike da tsokana ya ce, wow, ashe da biyu kike ɓoye min fuskarki. Wannan irin kyau haka? Ya sa hannu ya rufe bakin shi yana dariya tare da hana bakin shi ƙarasa magana. Ɓata fuska ce ta ɗago tana kallon shi don ta rasa bakin magana. Shi kuwa shagala ya da kallonta don gani yayi kamar ma ta fi mai kyau da ta ɓata rai. Dariya ya ce, ki yi haƙuri kin ji? Na ga fuskar ne masha Allah da kyau. Ban taɓa ganin kyakkyawa irin ki ba. Bata yi magana ba sai murmushi da ta yi tana kallon gefe.
Duk da baki damu ki san sunana ba, bari in gaya miki sunana Al'amin. Na zo ne mu gaisa kuma mu san juna. Hannu ya sa aljihu ya ciro bandar ɗin kuɗi 'yan 200 ya ce ga wannan ki saya hakan nan naki chocolate. Ni zan wuce ofis. Kallon kuɗin ta ba tare ta karɓa ba ta ce na gode, ka bar shi kawai. Dan in na shiga ciki da shi Umma za ta yi min faɗa. Kuma ko fitowar nan da na yi in Abba ya zo shi ma faɗa zai yi min. Jiya ta ƙara burge shi da tare da samun matsayi na musamman a cikin zuciyar shi. Ya ce to shikenan, ki turo min Fatima sai mu yi sallama. Amsa ta yi tare da shiga cikin gidan. Tana shiga ta tare da Fatima ta zage tana ba wa Umma labarin wanda ya zo gurin Amira. Waje ta samu gefen Umma da zauna sannan ta kalli Fatima ta ce wai ki je ku yi sallama. Cikin zumuɗi Fatima ta fice. Umma kallon Amira ta ce da fatan kin faɗa mishi abban ku baya so ko? Ta ce na faɗa mishi Umma. Yauwa gara ki faɗa, in ba haka ba ko ni ba fita zan yi a wajen abban ku ba. Fatima tana fita ta same shi yana tsaye a inda suka bar shi. Ta ce gani. Fatima dama don mu yi sallama ne, kuma ga wannan ki siyi alawa. Zaro ido ta yi ganin kuɗi sababbi fil suna ɗaukan ido. Ta ce lala, Abba zai mun faɗa, ba zan karɓa ba. Ki kai wa Umma. Ya ce a ita ma ba za ta karɓa ba. Ta ce tana in ɓoye hannunta a tsorace. In kin je ki ce in ji ni. Ya ce yana ƙara miƙo mata kuɗin. Hannu biyu ta sa ta karɓa sannan ta ce ka jira ni a nan. Dan in ta ce ba za ta karɓa ba zan kawo maka kuɗinka. Murmushi ya gani yarinyar ganin yarintar ta ya ce mata na yarda, ki je ki kai mata, ina jiran ki. Da sauri ta hanyar cikin gidan. Ya fito Musa ya daga wajen da yake ya ce su zo su wuce. Fatima tana shiga cikin gidan ta miƙa wa Umma kuɗin ta ce gashi Umma ya ce wai in kawo miki. Faɗa Umma ta wuce da shi kan ta mayar mishi da kuɗin tun kafin ranta ya ɓaci. Ba musu ta juya ta fita domin mayar mishi da kuɗin, amma sai ta ga wayan babu Al'amin, babu motarsa. Cikin sanyin jiki ta komo gidan, tana shiga ta tara har yanzu Umma bata daina faɗa ba. Zama je kusa da Amira ta ce ki yi haƙuri Umma, da na fita ban gansu ba sun tafi. Amira ta saci kallon Umma da ta kasa magana saboda takaici. Ta ce me yasa kika karɓa Fatima? Ni ma ya bani fa na ƙi karɓa. Girgiza kai Umma ta cikin takaici ta ce kin san hankali bai ishe ta ba. In ba haka ba me yasa kika karɓi kuɗin shi, me zan ce wa abbanku in ya dawo? Umma ki riƙe kawai tunda ya riga ya baki, kawai mu sayi abin karyawa da shi. Tunda tun safe ba mu ci komai ba. Duka Umma ta kai mata a cinye ta ce ta ya za mu taɓa kuɗin da ba mu san daga inda yake ba? Duniya yanzu ba abin yarda ba ce, ba mu san daga ina yake ba. Don haka ajiyewa zan yi mu jira zuwan abbanku sai ya yanke mana hukunci. Ina so ku kasance masu haƙuri a duk yanda kuka samu kanku a ciki. Alami ko tun da ya je ofis ya kasa taɓuka aikin kirki, gaba ɗaya tunanin Amiran nan ya addabe shi. Wani iri yake ji a kanta wanda bai taɓa ji ba. Ji yake kamar ya koma ya ƙara kallonta ko zai ji daɗi. A daddafe ya sallar la'asar, yana idarwa ya faɗa mota ko ta kan Musa direba bai ba sai Tudun Wada gidan su Amira. Abba ne ya sallama ya shigo cikin gidan shi. Fatima ce ta tayi cikin sauri ta karɓi ‘yan ledar da ya shigo da ita ta miƙa wa Umma tare da kawo mishi ruwa a randa mai sanyi. Sannu da zuwa Umma ta yi mai sai da ya sha ruwan da Fatima ta kawo mishi. Sannan ya amsa ya kasuwan malam, ta ce tana buɗe ledar da ya shigo da ita. Kasuwa alhamdulillah, kin gani sai yanzu ko ina Amira take? Amira ta tafi Islamiyya, Umma ta bashi amsa. Haba, ya zaki bari ta tafi bata ci komai ba? Abba ya ce cikin damuwa. Umma tana juye garin rogon da siga da ya kawo a kwano ta ce to ya zan yi? Na ce ta hakura da zuwa makaranta amma ta ce dole sai ta je. Dan yanzu za su ba da hadda, shi yasa na ƙyale ta tafi. Allah sarki Amira akwai ƙoƙari, Allah ya musu albarka. Abba ya ce Amin. Umma ta ce sannan ta ci gaba da cewa bayan fitar kamalan wannan mutumin da ya taimaki Amira jiya ya dawo ya nemi su gaisa. Bayan sun gaisa ya bata kuɗi da ta ki karɓa, shine wannan mai rawar kan tsiyan ya mata dabara ta kawo min na bata ta mayar da shi, amma tana zuwa ta tarar sun fice baya nan. Shine na ajiye kuɗin na ce idan ka dawo sai ka san yadda za a yi da su. Ya ce tashi ki kawo in gani. Tana yana hararar Fatima ya faɗa haka. Cike da mamaki Abba yake jujjuya kuɗin a hannun shi.
Kafin ya yi magana wani yaro ya leƙo ya ce wai ana sallama a waje. Tabarma Abba ya ce a bawa yaron ya shimfiɗa a zaure, kuma ya ce yana zuwa saboda ya ɗauka cikin irin mutane masu zuwa neman shi, saboda dai ya ce aka ana sallama da shi. Karɓi ki ajiye, ina zuwa, ya ce tare da fita zuwa zauren. Haɗe rai ya yi sosai ganin Al'amin zaune kan tabarma da yaron ya shimfiɗa. Ɗan samari, lafiya, me kake buƙata? Me yasa kake bibiyar ta har gida ne? Abba ya jero mishi wa'annan tambayoyin. Ƙasa da kai Al'amin ya ce, malam ka yi haƙuri, ba komai a raina sai alkhairi. Amma dama Amira na gani ina so idan ba a yi mata miji ba. Shine na ce bari in neme ka sai in gaya maka. Kallon shi Abba ya ce da kyau. Daga ina kake kuma waye kai? Gyara zama Al'amin ya ce suna na Al'amin Mudassir. Kuma ni ɗa ne ga Alhaji Mudassir Inuwa. Nan da nan fuska Abba ta washe da fara'a, saboda ba wanda bai san shi ba a cikin garin Kedi saboda halayyarsa masu kyau ga taimakon talakawa. Alhaji Mudassir wanda na sani? Murmushi kawai Al'amin ya sunkuyar da kai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.